Za mu tashi daga hadisi na 204 da yardar Allah. Na'am? Za a tashi 200 da nawa? Da shidda. Ya yi to 206 hadisin Abu Hurairah ko? Ya yi daidai. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقه منه شيء. رواه البخاري ومسلم، وعنده عاتقيه وعاتقه أيضا. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره، فجئت ليلة لبعض أمري، فوجدته يصلي وعلي ثوب واحد، فاشتملت به وصليت إلى جانبه، فلما انصرف قال: ما السرى يا جابر؟ فأخبرته بحاجتي، فلما فرغت قال: ما هذا الاشتمال الذي رأيت؟ قلت: كان ثوب يعني ضاق. قال: فإن كان واسعا فالتحف به، وإن كان ضيقا فاتزر به. رواه البخاري بهذا اللفظ، ورواه مسلم ولفظه: إذا كان واسعا فخالف بين طرفيه، وإن كان ضيقا فاشدده على حقوك. وعن أبي مسلمة سعيد بن يزيد قال: قلت لأنس بن مالك: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في النعلين؟ قال: نعم. متفق عليه.
Malam ya ce, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la yusalli ahadukum fi thawbil wahid laysa ala atiqihi minhu shay. Abu Hurairah, Allah ya kare yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yusalli ahadukum fi thawbil wahid, kada ɗayanku yayi sallah a cikin tufafi guda ɗaya, wato yana nufi a cikin kyalle na mayafi guda ɗaya wanda ya ɗaura shi, laisa ala atiqihi minhu shay, alhali a samansa kan kafaɗarsa babu wani kayan da ya sa wanda yake rufe kafaɗa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito, kuma Imam Muslim ma ya rawaito. A riwayar Muslim, laisa ala atiqihi, kar mutum ya salla da tufafin da kafaɗunsa guda biyu bai rufe ba, da kuma atiqihi irin riwayar Imam al-Bukhari kafaɗa guda ɗaya, da kuma wato da ya zo da riwayar kafaɗa duka biyu. Hadisi na biyu, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda ga Jabir, yake cewa kharajtu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi ba'd asfari, na fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wata tafiya tasa. Faji'tu laylatan li ba'd amri, wata rana sai na fito saboda wani al'amari nawa. Fawajadtuhu yusalli, sai na same shi yana sallah, wa alayya thawbun wahid, alhali ina sanye da tufafi mayafi ƙwaya ɗaya, shi kaɗai na ɗaura a jikina. Fashtamaltu bihi, wannan tufafin sai na yi lullubi da shi, tunda guda ɗaya ne, zane ɗaya ko mayafi guda ɗaya, sai na yi lullubi da shi. Wa sallaitu ila janibihi, sai na zo gefen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na jona sallarsa, na bi shi sallah. Falamman sarafa, sai da idar da sallah, qala, sai ya ce da ni: masura ya Jabir, me ya fito da kai cikin daren nan ya Jabir? Fa.
Fa akhbartuhu bi hajati, sai na bashi labarin buƙatar da ta fito da ni. Falamma faragtu qal, yayin da na gama bayani na sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ma hadha al-ishtimalu alladhi ra'ait, wannan wani irin yafe ne na ga kayi, ka kawo zani ɗaya ka yafe a jikinka. Qultu, sai nace da shi, kana thawbun yani da. Sai Jabir ya ce da shi, ya Rasulullah, ai ka gan shi zani ne ƙwaya ɗaya, kuma kaga ya kasa, shi yasa kaga na yafa shi shi kadai. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga yadda zaka riƙa yi, fa in kana wasi'an, idan kana da tufafi ƙwaya ɗaya ne ka zo zaka yi sallah, idan yana da faɗi, yana da girma, yana da yalwa, faltahif bihi, sai ka yi yafe ɗin irin yadda ka yi yanzu. Wa in kana dayyiqan, amma idan ya zama yana da matsi, ƙarami ne irin naka, to ba yafe za ka yi ba, fattazir bihi, sai dai ka ɗaura, ka yi ƙunzugu, ka yi ɗauri irin yadda mata ke ɗaura zani, kar ka yafa. Wannan yafen da za ka yi da kai yanzu idan babba ne sai ka yi irinsa, amma idan ƙarami ne irin naka ba yafe za ka yi ba, sai dai ka ɗaura kamar yadda ake ɗaura tawul. Rawahul Bukhari bi hadha al-lafz, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito da wannan lafazin da kaji. Wa rawahu Muslim, al-Imam Muslim ma ya rawaito, amma shi lafazin Imam Muslim, idza kana wasi'an, idan ya zama yana da yalwa, yana da faɗi, fa khalif baina tarafaihi, to ka yafa shi ta yadda zaka saba tsakanin geffansa guda biyu, ka yafa ta nan, ka kawo ɗaya bakin kuma ka saukar ta nan. Kun fahimta? Ai duk wanda ya yafe haka zai yi ko? Ba zai zama duka baki biyun suna gefe guda ba, sai dai wannan ya yafa ta can, wancan kuma sai ya sauka ta nan, sai zama ka yafa akan kafaɗunka kenan. Idza kana wasi'an fa khalif baina tarafaihi, wa in kana dayyiqan fashdudhu ala haqwayka ko ala haqwika. Idan kuma ya zama matsatse ne, ƙarami ne, ba mai faɗi ba, to kawai ka ɗaura shi akan kunkuminka. Hadisi na uku na 208, wa an Abi Maslamata Sa'id ibn Yazid qal. Abu Maslama tabi'i ne, fika ne daga cikin tabi'ai, kuma babba ne cikin malaman hadisi cikin tabi'ai, wanda akhraja lahu ashabul kutubi sita. Shi kuma ya ruwaito daga malaminsa Anas dan Malik, ya ce yana tambayar Anas, ya ce da shi, akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'lai, shin da gaske Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalmi, ya sa takalmansa kuma ya sallah a haka? Qala Anas, ya amsa da cewa na'am, kware Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalmi. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. An ji waɗannan hadisai guda uku su ne darasin mu a yau in Allah ya so. Mun ji kalmomi a cikin waɗannan hadisai. Atiq, al'atiq kamar yadda aka sani shine ma bainal mankibi wal unuq, wannan gadon nan da yake tsakanin wato wuyanka zuwa allon kafaɗarka, wannan da inda ake ce kafaɗa shine al'atiq. Da ya ce fashtamaltu bihi bi mana iltahaftu bihi, kamar yadda ya ce masa faltahib bihi, bayan ya ce masa ma hada lishtimal. Da haka alishtimal da kuma aliltihaf duk ma'anansa ɗaya ne. Ya ce da shi masura, ma'anansa asairu fil layl. Ya ce fattazir bihi bi ma'ana ij'alhu izaran tasturu bihi ma duna surratik. Waɗannan su ne bakin kalmomi ko? Hadisin farko hadisin Abu Huraira, abinda yake cewa shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar mutum ya yi sallah da tufafi guda ɗaya wanda sama ba komi. Kar mutum ya ɗaura zani ya yi sallah da shi Alhali ya bar samansa kan kafaɗunsa ba wani abin da ya sa. Ana nufi kar ka yi sallah ba riga. Ai duk abin da zai sa a ɗora riga a sama ko ka ɗora wani abu a sama shine yanda yake madadin rigar, kamar mayafi, kamar alkyabba, kamar babban riga, kamar abaya, da kuma ko kuma ita rigar da kanta. Don haka kar ka yi sallah alhali samanka a buɗe, shine ma'anar hadisi. Duk yadda za ka yi, kar ka sa wando kaɗai ka yi sallah da shi ba riga. Kar ka ɗauki mayafi ka ɗaura a ƙasa kaɗai baka kawo wani mayafin ka rufe ta sama ba. Kar kana sanye da kayan ihrami wanda ake ɗaurawa da wanda ake yafe, sai ka cire na yafen sai ka yi sallah haka alhali ƙasa ka ɗaure sama kuma ka bari a buɗe. Shi ne ma'anar hadisin. Ana fahimta? Sannan kar ka bar kafaɗarka a buɗe, don haka kar ka yi sallah da singileti ɗan ƙarami wanda baya da hannu irin wanda zai rufe kafaɗa. Duk ma'anar ɗaya ce. An fahimta? Irin ɗan ƙaramin singiletin nan wanda ake sawa a ciki wanda bai da hannu, kar ka yi sallah da shi alhali kafaɗarka tana buɗe. Duk abin da ya sa aka ce a rufe kafaɗa, ka ko ana so a rufe ƙirji, ana so a rufe har zuwa cibiya. An fahimta? Wannan ya nuna ƙarin bayani ne hadisan da muka karanta a baya da suke nuna tsiraici ne a sallah, mutum ya yi sallah alhali daga kan cibiyarsa zuwa gwiwarsa wani wuri yana buɗe. Dole mutum ya rufe cinyarsa, dole mutum ya rufe cibiyarsa, ƙasan cibiyarsa. Don haka wannan wurin shi ake ce auratul rajul. To nan kuma sai muka ji ƙari akan bayan cibiyar ma, saman cibiyar ma ana so a rufe har zuwa ƙirji, har zuwa kan kafaɗa. Hannaye su ne ba matsala. An fahimta? Wuya ya yi sama shi ne ba matsala. Wannan a wurin namiji kenan. A wurin mace kuma dukkan jikinta. Hadisi na biyu kuma hadisin Jabir ɗan Abdullahi. Jabir ɗan Abdullahi mun ji bayani a kansa a baya. Jabir ibn Abdullahi ibn Haram ya fito bayan sun yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tantinsa inda yake zama a matsayinsa na komanda. Su kuma sauran sahabbai da mayaka suna zaune a wani wurin. To amma shi sai ji yana bukatan ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dare don wani abu. To da ya taso sai zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah kuma a cikin dare ne. Alhali bai samu riga da wando ba, bai samu riga da izar ba. Iya abin da yake da shi mayafi ne guda ɗaya. Wannan mayafin shi kuma da ya zo sai ya yi yafe da shi. Kun san yafe aiko? Shi ne ka ɗauka, ka saɓa a saman kafaɗa, ka ɗora a saman kafaɗa. Alhali kuma abin bai da tsayi. Don haka kaga in yi haka, ƙasa kuma ta yiwu yana buɗe kenan. Kuna fahimta? Ta da idan ya sunkuya ana iya ganin tsiraicinsa ko kuma kusa da haka. Amma dai sama yaro, saboda ƙwaya ɗaya ne. Shi sai ya ɗauka cewa a rufe saman ya fi muhimmanci. Sai ya yafa kayansa, sai ya zo ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Sai aka idar da sallah. Annabi ya gama sallah. Sai annabi ya tambaye shi me yake tafe da shi. Sai ya faɗi bukatunsa ya gama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, don sai da ya tambaye shi masura me ya fito da kai waje, sai ya faɗi bukatarsa ya gama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma hadal ishtimal, to wannan daurin da kaga da na ga kai wannan yafe shi kuma fa? Sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama, kana thawbun, ai ya rasulullah, tufafi ne ƙwaya ɗaya nake da shi, zanin kenan ƙwaya ɗaya. Don haka shi yasa sai na ga gara in yi yafe yafi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kaga ga yadda ake yi. Idan kana da zane ƙwaya ɗaya kuma ka zo za ka yi sallah, to idan wannan zanin naka yana da faɗi, yana da girma, ya kai kamar bargo ko ya kai kamar babban mayafi, to wannan sai ka yi irin abin da ka yi yanzu, sai ka yafa. Alwayin Muslim, fa khalif baina tarafaiki, sai ka yi irin yadda ka yi, wanda za a yafa ta nan, a yafa ta nan, kaga sai zama sauran jiki duk ya rufe, ya je har ƙasa, ya rufe maka ko ina, ka cire hannayenka.
Wa in kana dayyiqan, amma idan kai da kanka ka ce naka matsatse ne, ƙarami ne, to ba za ka yafa ka rufe sama ka bar ƙasa ba. To nan ƙasan yafi muhimmanci, sai ka ɗaura kawai, ka yafe maganan sama. An fahimta da kyau? Don haka wanda ya zo yin sallah sai zama ba abin da ya samu sai tawul. Tawul zai iya rufe daga cibiya zuwa gwiwa ko? To ya za ka yi sallah? Sai ka ɗaura tawul ɗinka yadda ka saba, sai ka yi sallah a haka. Ko za ka ɗauki tawul ka yafa sama ka bar sauran? Ba za ka yi ba. Kuna fahimta? Shi abin da Jabir yake. Haka idan zane ne da bai wuce irin yadda zanin da mata suke ɗaurawa ba, kawai sai dai ka ɗaura irin yadda suke ɗaurawa, kai dai sai ka ɗaura shi ka ɗaga sama ya rufe maka cibiya zuwa gwiwar, sai ka yi sallah haka. Amma kar ka ce za ka rufe sama ka yafa, alhali ƙasa kuma baka rufe ba. An fahimci wannan hadisi? Hadisin da muka karanta na uku na Anas ɗan Malik, Abu Maslama ya tambaye shi, ya ce da shi, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam kam yana sallah da takalmi? Duk muna magana akan suturcewa ne a cikin sallah. To ai takalmi ma yana daga cikin sutura, da shi ake rufe kafa. To shin wannan suturar in ka zo sallah cirewa ake yi ko kuma ana yin sallah da shi? Shine shi yasa aka kawo shi a wannan babin. Shine ya tambaye shi cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalminsa? Sai ya ce masa na'am, ƙwarai yana sallah da takalminsa. An ji waɗannan hadisai guda uku? To ga fa'idojin da za mu koya a cikinsu na fiƙihu. Abu na farko, hadisin nan na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutum ya yi sallah ya bar samansa a buɗe. Yana nuna mana ashe sallah tana da muhimmancin da ana so a yi mata shiga na musamman, a yi mata ado na musamman, a yi mata shiri na suturce jiki, shiri mai kyau. Wannan ya dace da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku ƴaƴan Adamu, idan za ku yi sallah to ku riƙi adonku a duk inda za ku yi sallah, ma'ana inda kulli sala. Idan za ka yi sallah ana so ka yi wa sallah shiri. Haka aka gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka aka gani daga sahabbai, haka aka gani daga manya-manyan malamai. Idan za a je masallaci sai a yi ado. Idan za a je sallah sai a ƙure a daka. Ba wa fa sallar idi ba, irin yadda kake ɗaukan sallar idi da muhimmanci, haka suka ɗauki sallar farilla guda biyar ɗin a kullum da muhimmanci. Akwai daga cikin magabata da kowace sallah sai sun mata wanka, sun yi ado kafin aji. Akwai daga cikin magabata waɗanda suke da wadatan da kowace sallah sai sun canza kaya. Al-Imamu Malik abin da aka rawaito daga gare shi kenan. Shi yasa ya rasu ya bar rawani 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 kawai ya kai guda 360 yawan adadin kwanakin shekara. Kaga banda rigar fa, banda kaya, banda kayan ciki, banda takalma, rawani kawai ya bar guda 360. Sai zamana kowace sallah in zai yi sai ya mata shiri, yayi aswaki, yayi wanka, yayi ado, sai ya je. In ya gama sallah sai zai kwabi. Dama wa Allah aka yi wannan ado. To sahabbai suna ba wa sallah muhimmanci, suna ba wa sallah muhimmanci ƙwarai da gaske. An fahimta ko? To wannan kuma in mutum ya yi shi saboda Allah da kyakkyawan niyya, lallai zai samu lada mai yawa. Don Allah yana so idan zaka gana da shi, ka ji a ranka cewa zaka gana da shi ne, sai ka ba wa ganawar muhimmanci.